Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar, 3 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, Amurka ta kaddamar da har-haren sama ranar Juma'a wasu yankunan Gabas ta Tsakiya a wani mataki na mai da martanin harin da aka kai sansanin sojinta da ke ƙasar Jordan a makon da ya gabata. Isra'ila ta kai sabbin hare-hare a garin Rafa da ke kan iyakar Gaza a yau Asabar, yayin da wutar daji ke ci gaba da laƙuma dazuka take kuma kusantar gidaje a ƙasar Chile.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin za ku ji yadda zaɓuɓɓukan cike gibi ko waɗanda kotu ta bada umarnin a sake a wasu matakai daban-daban a wasu jihohin Najeriya.
Malaman zaɓe dai sun fito da sassafe a rumfunan zaɓe kenan. Sun fito a kan lokaci. Wasu rumfunan kuma an samu ƙorafin cewa babu takardu na dangwala kuri'a.
Za a ji cewa ƙungiyoyin Fulani a Najeriya sun yi barazanar maka gwamnatin tarayyar ƙasar a gaban kuliya kan ci gaba da riƙe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore. Sannan za ku ji yadda masu shari kan harkokin ƙwallon ƙafa ke kallon wasan da Abrikos za ta buga da Mali a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Amurka ta kaddamar da hare-haren sama a ranar Juma'a a wasu yankunan Gabas ta Tsakiya a wani mataki na mai da martanin harin da aka kai sansanin sojinta da ke ƙasar Jordan a makon da ya gabata. Rundunar sojin Amurka ta ce dakarunta sun kai hare-haren ne a Iraki da Siriya, inda suka kaikaici dakarun juyin juya halin Iran da sauran ƙungiyoyin da ke da alaƙa da su. Rahotanni sun ce har-haren sun fada a wurare sama da 85, inda Amurka ta yi amfani da jirage masu kai hari daga nesa. Jami'an Amurka sun ce an sanar da hukumomin Iraki kafin a kai hare-haren, amma ba a faɗa wa na Iran ba. Bradley Bowman jami'i ne a gidauniyar kare tsarin demokuraɗiyya.
What remains to be seen, one of the kind of the key unknown variables in this moment is
Ya ce abin da ya rage yanzu shine a tsaya a ga irin barnar da waɗannan hare-hare suka yi, a ga iya adadin mutanen da ya ritsa da su cikin maƙiyan Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce da umarninsa aka kai harin. Sai dai kakakin majalisar wakilan ƙasar Mike Johnson ya caccaki gwamnatin ta Biden saboda jan kafa da ta yi wajen mai da martani. Garin Rafa da ke kan iyakar Gaza ya fuskanci munanan hare-hare a yau Asabar. Sai dai babu bayanai da suka nuna iya adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata sanadiyar hare-haren na Isra'ila. Halin da ake ciki, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce mutum 27,131 ne suka mutu. Sannan wasu 66,287 suka ji rauni a yankin na Gaza sanadiyar har-haren tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai cikin Isra'ila, wanda ya halaka mutum 1,200. Ƙasar Haɗaɗɗen Daular Larabawa ta ware dala miliyan 5 don tallafa hukumar da ke agazawa 'yan gudun hijirar Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu ƙasashen da ke taimakawa hukumar ta UNRWA sun dakatar da tallafinsu bayan labaran da ke cewa wasu jami'an hukumar 12 na da hannu a harin da aka kai Isra'ila a watan na Oktoba. Hakan na faruwa ne yayin da Amurka take ƙoƙarin ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta, inda har an gabatarwa da Hamas wasu buƙatu.
We've been working tirelessly with Qatar, Egypt, and other regional partners.
Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield kenan take cewa muna aiki tukuru da ƙasashen Qatar da Masar da sauran masu ruwa da tsaki a wannan yanki don ganin an samar da kwakwaran matsaya kan waɗannan buƙatu. Wutar daji da ta tashi a yankin tsakiyar yankin Valparaiso a ƙasar Chile ta ƙona gidaje tare da laƙume hektoci da dama, a cewar hukumomi. Hukumar da ke kula da dazukan ƙasar ta ce hektoci aƙalla 7,000 sun ƙone ƙurmus sanadiyar tashin wutar dajin. Kiyasi ya nuna cewa akwai aƙalla wutar daji 158 da yanzu haka suke ci a ɗaukacin ƙasar ta Chile, wacce ke yammacin nahiyar Amurka ta Kudu. An dai tura ɗimbin masu aikin kashe gobara don daƙile yaɗuwar wutar zuwa yankunan da gidaje suke.
To, nan ba da jimawa Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Ana gudanar da zaɓukan cike gibi Da waɗanda kotu ta bada umarnin a sake a matakai daban-daban a jihohi 26 da ke ƙasar, ciki har da jihohin Plateau da Nasarawa da Benue. Mahmud Lalo ya tuntuɓi wakilin Muryar Amurka Zainab Babaji da ke Jos, wacce ke bibiyar waɗannan zaɓuka, ya kuma fara da tambayar ta yadda zaɓukan ke gudana.
Da zuwa yanzu dai a nan jihar Plateau ana gudanar da zaɓen kujerar majalisar dattawa ne, wato na shiyar Plateau ta Arewa, da kuma kujerar majalisar wakilai na yankin ƙananan hukumomin Basa da Jos ta Arewa, duk dai a nan arewacin jihar Plateau. Wato bayanan da na tattaro, na gano cewa malaman zaɓe dai sun fito da sassafe a rumfunan zaɓe kenan. Sun fito a kan lokaci. A wasu rumfunan kuma an samu ƙorafin cewa babu takardu na dangwala kuri'a, a musamman ma na majalisar wakilai. Inda wasu rumfunan ma da ke an samu takardun dangwala kuri'an, a kila a ce na sanata ya fi na ɗan majalisar wakilai. Wato kamar a rumfan da ake da mutum kamar fiye da 1,000, za ka samu an kawo takardun, wato ballot paper kenan, na ɗan majalisar senate kenan, wato dattawa, ya an kawo kamar guda 1,000, sannan kuma ɗan majalisar wakilai sai ka samu guda 100 ne kawai aka kawo. A wayansu mazaɓin kuma mutane na korafin cewa har wajen ƙarfe 2 nan ba su fara ba saboda ba a kawo isassun kayayyakin aikin ba.
To ina aka kwana kan batun da ya shafi tsaro a wuraren da ake waɗannan zaɓuka?
Batun tsaro, a 'yan sanda sun riga dama sun shirya, an sa jami'an tsaro ko ta ina, sannan dai ba wani tashin hankali dai a nan jihar Plateau saboda kowa ya natsu. Sai dai abin takaici shine gaskiya wurare da yawa mutane ba su fito domin zaɓen ba.
Kamar matsalolin da kika ambata a baya na rashin kai takardun kaɗa ƙuri'a, wato ballot paper kenan, me hukumomin zaɓen ke cewa dangane da hakan, ko ba a gabatar musu da wannan korafi ba ne?
Eh, to an gabatar musu da wannan korafi. Da yake muna da wata kafa ta wanda 'yan jarida ne da su hukumar zaɓe, yawanci idan aka tura musu saƙo cewa ga gurin da ake da matsala, sai su ce mu je gurin, mu koma wurin shi malamin zaɓe na ƙaramar hukuma na Jos ta Arewa kenan, inda ya shafi Jos ta Arewa ne. To a wayansu gurare a cikin ɗan lokaci kaɗan zaka ji mutane sun ƙara kiran mu sun ce eh, an kai wannan kayayyakin aikin. Amma akwai waɗansu wuraren da har yanzu dai da muke magana da kai ɗin nan suna da wannan korafi, suka ce malaman zaɓen ko kuma su hukumar zaɓen sun zo, amma dai har yanzu ba su ga an aiko da kayan da ya kamata ba.
To a can jihohin Benue da Nasarawa, kamar waɗanne irin labari kike samu a zaɓukan da ake yi?
A can jihar Nasarawa ana wannan zaɓen a rumfuna biyu, ko kuma in ce gurare ƙananan hukumomi biyu, wayannan na majalisar dokoki ne a Kiyana da kuma Doma. To a yanzu dai ban samu rahoton cewa akwai wani korafi mai tsanani ba. Sai kuma a jihar Benue ita ma ana yi a guri ɗaya ne na majalisar dokoki a ƙaramar hukumar Guma na majalisar dokoki. Can ma ban ji cewa an samu wata matsala ba. To yanda da ake ciki yanzu kenan.
Wakiliyarmu Zainab Babaji kenan a hirarta da Mahmud Lalo. To nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji fashin baki kan gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Masu zanga-zanga a ƙasar Bolivia sun kwashe mako na biyu akan titunan wasu biranen ƙasar inda suka datse hanyoyi. Masu boron na buƙatar gwamnati ta gudanar da sabon zaɓe ne da za a zaɓi alƙalan kotun kolin ƙasar. Mafi aksarin waɗanda suka shiga zanga-zangar masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales ne, wanda ya mulki ƙasar daga 2016 zuwa 2019. Tuni dai wa'adin alƙalan kotun ƙasar ya cika a watan Oktoban bara, waɗanda su ne suka hana Morales sake tsayawa takara. A shekarar 2019 aka sauke Morales daga karagar mulki bayan da ya rasa goyon bayan 'yan sanda da sojojin ƙasar A lokacin wata zanga-zanga da aka kwashe makonni ana yi a ƙasar. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira na gaggawa na a bata ƙofar da za ta shiga da kayayyakin abinci cikin Sudan. Miliyoyin mutane ne ke cikin mummunan yanayi na buƙatar abinci, lamarin da ya sa hukumar samar da abincin ta yi gargaɗin cewa yaƙin wanda aka kusa manta da shi ka iya shafar zaman lafiya a ɗaukacin yankin. A cewar WFP, yaƙin na Sudan wanda aka kwashe sama da watanni 9 ana yi ya jefa miliyoyin fararen hula cikin mummunan yanayi. Ta kuma ce kiyasinta ya nuna cewa kusan mutum miliyan 18 ne ke fuskantar matsalar yunwa a ƙasar ta Sudan a halin yanzu.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Madalla, wasu ƙungiyoyin Fulani sun yi barazanar kai gwamnatin tarayyar Najeriya kotu kan ci gaba da riƙe shugaban Miyetti Allah Kautal Hore Abdullahi Bello Bodejo bayan kwanaki 10 da kama shi da suka yi. An kama Badoji ne bayan ya kafa wata ƙungiyar 'yan sa kai ta Fulani zalla domin taimakawa wajen inganta tsaron mambobinta a jihar Nasarawa da ma wasu wurare da ake fama da matsalar tsaro. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda tana ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ta aiko mana.
Ƙungiyoyin Fulani na Fayan da Fanam sun koka ne a wata sanarwa da suka fitar da ke cewa ci gaba da tsare Badejo da jami'an tsaro ke yi bayan kwanaki 10 da kama shi na nuni da cewa gwamnati ba ta da niyyar gurfanar da shi a gaban kuliya a nan kusa. Sanarwar wacce ta fito ta hannun ambasada Muhammad Tasi'u Suleiman ta ce rundunar sojojin Najeriya da aka ce su ne suka kama Badejo ba ta da hurumin tsare duk wani mutum fiye da sa'o'i 24. Ƙungiyoyin sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki tare da bada umarni a gaggauta sakin shugaban ƙungiyar makiyayan. Abdulkarim Bayero yana daga cikin shugabannin matasa na ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore.
Abin da ya yi bai saba wa dokan Najeriya ba, saboda akwai jami'an tsaron Najeriya da ya haɗa gwiwa da aka yi haɗin gwiwa da su a jihar Nasarawa. To saboda haka muna kira ga ita gwamnati, wato in dai ba dai so ake yi mu a lalata mana rayuwarmu a arewa, lalata tarbiyyarmu, to dole ne mu Fulani mu kafa wannan ƙungiyoyin domin mu duba tarbiyyar 'ya'yanmu.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Macban, wato Fulani Cattle Breeders, Alhaji Usman Genzarma, ya yi nazari cewa
doka ta tanadi kowace ƙungiya ta faɗi manufofin da ya sa ake son a yi wannan ƙungiya da kuma sauran ka'idodi na shugabanci da dai sauransu wanda tsari na doka ya tanada. Duk abin da ya shafi sha'anin tsaro abu ne wanda yake da sarkakiya, wanda dole ko da ka samu izinin gwamna, dole sai gwamnatin tarayya kuma ta ba da dama, don abu ne wanda ya shafe ta kai tsaye. Shi yasa ma kike ganin yanzu yawanci gwamnoni suna, musamman kudu, suna ta kiran cewa a yi a community police, kamar 'yan sanda wanda jihohi ko ƙananan hukumomi za su kirkiro su su zama suna ba da tsaro, duk da yake wannan ma dai bata samu karbuwa har yanzu daga majalisa da ita gwamnatin tarayya ba.
Amma ga ƙwararre a fannin tsaro da zamantakewan ɗan adam, Dr. Yahuza Ahmed Getso, yana ganin akwai abin dubawa a matakan da Badejo ya ɗauka wajen ƙirƙirar ƙungiyar sa kai da ya yi.
Abu na farko, ya kamata ya tuntuɓi sauran ƙungiyoyin Fulani waɗanda suke da mabambantan manufofi da mabambantan tunani da kuma mabambantan ra'ayoyi da fahimta waɗanda suke a sassan jihar Nasarawar kanta. Abu na biyu, ya kamata a ce to wani haɗaka ne aka samu tsakanin ƙungiyoyin sa kai da su ƙungiyoyin Fulani ƙarƙashin jagoranci na tsarin tsaro na jihar. Abu na uku, ya kamata a ce shi a matsayin shi na shugaba na ƙasa, ya kamata a ce tunda ya ce a jihar Nasarawa ne zai aiki kuma zallan Fulani, to ya kamata a ce ya sanar da a matsayin shi na shugaba na ƙasa ya tuntuɓi hukumomin tsaro a matakin ƙasa waɗanda suke za su iya tunanin cewar menene dalilin haka zai faru.
Tuni gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya musanta cewa yana da hannu wajen kafa ƙungiyar 'yan banga da Abdullahi Bello Bodejo ya ƙaddamar a jihar Nasarawa a kwanakin baya. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Yayin da ake ci gaba da gudanar da gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa ƙasar Ivory Coast, a yau Asabar mai masaukin baki ƙasar Ivory Coast za ta fafata da ƙasar Mali.
A wasan kwata final. Sai kuma ƙasar Afirka ta Kudu za ta kece raini da ƙasar Cape Verde. Tuni dai Najeriya da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka kai wasan kusa da na ƙarshe, inda suke jiran waɗanda za su kara da su a ranar Laraba mai zuwa. A hirar da ne da mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Ghana, Muhammad Awal, ya fara shaida min yadda yake ganin wasan Mali da Africa zai kasance.
To, wannan wasan da za yi ƙarfi ne sosai, domin in ka duba Mali sun nuna gwanintakansu a cikin wanga wasanni da ke wanga gasar. Kuma in ka duba grupin da shi suke bin nan, da aka buga grupin aka kare, su suka zo on top, su suka zo bisa kan kowa. South Africa da Tunisia da Namibia duka shi suna cikin wannan group, Mali suka zo bisa. To, wanga na gwada maka Mali sun shirya a cikin wanga AFCON nan da aka zo nan. Kuma Cote d'Ivoire kuma ka duba su ma ce kusan za ka ce sun fita ma ciki ma ke da Zambia ya zauna, Morocco ya ci shi, wannan ya bar Cote d'Ivoire ya yi ya qualify cikin wanga wasa. Tukunan Zambia ta Cote d'Ivoire ta samu ta yi nasara a bisa kan Senegal kenan, defending champion a cikin wanga competition. To, wanga wasa ne za a yi ƙarfi, amma abin da ke nan ne, in ka duba Cote d'Ivoire suna iya Mali sosai, domin cikin wanga AFCON competition nan sun ga musu biyar, guda kawai ya zama abin da zaka ce draw ne, kowa bai ci ba, amma sauran hudun duka Cote d'Ivoire ta yi nasara a bisa kan Mali. Kuma in za ka duba kuma Cote d'Ivoire kasan sun sake mai gida, wannan zaka ce coaches kenan a cikin wanga wasanni. Ana cikin wasan da Equatorial Guinea suka zura musu ƙwallo huɗu, ba su samu sun zura ƙwallo ko guda ba, su da kocin su wannan ɗin nan Bature wanda ake ce mai Jean Louis Gasset suka part way, suka bari ya wuce, suka kofo tsofin mai musu wasa Emerse Faé. To, shi ya zo ya zauna a benci, suka yi suka fi da Senegal. To, za ka duba in ka ga kaman Cote d'Ivoire suna samun confidence cikin wanga competition, domin shi wannan sabon coach nan da ya zo, wannan tsofin mai wasan su Emerse Faé, ya iya ya kawo musu wani abu da ya zama daban a cikin lokacin da shi wannan tsofin bature ne yake nan. A wasan da ya zana ce za ta yi ƙarfi.
Mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Ghana kenan, Muhammad Awal, a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na a dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. Har yau za mu ci gaba da kawo muku ƙididdiga da hukumomi suka fitar ne akan asarar rayuka ta hanyar hatsarin ababen hawa a cikin shekarar 2023 da ta gabata. Hukumar Road Safety ta duniya ƙarƙashin Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta ce mace-mace ta hanyar hatsarin ababen hawa a shekarar 2023 sun ɗan ragu zuwa miliyan 1.190 daga miliyan 1.300 da aka saba samu a duk shekara. Rahoton da hukumar ta fitar na cewa da alamar matakan kiyaye hatsarin da ake ɗauka suna tasiri, kuma za a iya samun babbar nasara idan aka aiwatar da muhimman matakai da aka jarraba su. Amma duk da haka, mace-mace da raunuka da aka samu ta hanyar hatsarin ababen hawa suna yawa sosai. Rahoton ya ce raunin hatsarin ababen hawa yana ci gaba da zama babban sanadin mutuwar ƙananan yara da matasa masu shekaru 5 zuwa 29 a duniya. Sama da rabin munanan hatsarin da ake samu suna shafan masu tafiya da sawu ne da masu keke da masu babur, musamman a ƙasashe masu ƙaranci ko matsakaitan kuɗaɗen shiga. Sai dai rahoton ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa muddin ana son a cimma babbar manufar duniya ta rage kashi 50 cikin 100 na mace-mace da raunukan hatsarin ababen hawa nan da shekarar 2030. Ita ma hukumar Road Safety ta Najeriya ta ce jumlar mutane 5,081 ne suka mutu a cikin hatsarin ababen hawa a shekarar 2023 a faɗin Najeriya. Shugaban hukumar Road Safety na ƙasa, Corps Marshal Dauda Biu, shi ne bayyana haka a wani taro a birnin Abuja yayin nazari akan wani shirin hukumar na Operation Zero 2023. Kana alƙaluma sun nuna an samu hatsara 10,617, sa'an nan mutane 31,874 ne suka samu raunuka a bara. Sai dai waɗannan alƙalumar, a cewar Dauda Biu, suna tabbatar da samun nasara wurin rage hatsarin ababen hawa da mace-mace da kuma raunuka idan aka kwatanta da shekarar 2022.
Amma yanzu bar mu sake lekawa ƙasar Ghana, inda hukumar kiyaye hatsara ta Ghana ta Road Safety ta ce mutane 2,276 ne suka mutu daga watan Janairu zuwa Disamban bara ta hanyar hatsarin ababen hawa. Muhammad Hashim Sidi Madani, mukaddashin jami'in shirya ayyuka a hukumar ta Road Safety a jihar Arewa maso yammacin Ghana, shi ne ba mu waɗannan alƙalumar kuma ya mana ƙarin haske. To wannan adadin da aka samu ragowa, shin akwai wata hanyar da aka bi yasa aka samu wannan ragowa, ko dai haka kawai ne dai su direbobin suka yi takatsantsan wurin aikinsu?
Na akwai wai babu abin da zai faru ba sanadiyya. Akwai matakai yadda muka doki da dama. Na daga cikin su, wancan shekara mun doko wani salon muka ce mai wai remove the unprescribed lamps. A removal of the unprescribed lamps, wanda mun duba LI mu LI 63 yana magana game da lamps ne wanda fitiloli na lorika.
Na'am.
Za ka duba mafi yawancin manyan lorikan da muke da su. Sai su sa wani light da yan China suka yi idan kana tuƙi a dare, wannan na zuwa, wancan kuma na zuwa, za ka ga idan wannan hasken ya halba bai
Sai ya kashe ganin motar da ke zuwa gaba.
Na shi sa a cikin wancan shekara mun yi wannan yaki, mun da lamps kusan
Fitilun motocin kun fitar?
Na'am, mun fitar jihar duka gaba ɗaya, garin duka gaba ɗaya, national. Kowane jihar ta yi nata aiki. Kowane jihar ta yi nata aiki. A lokaci guda muka yi wannan aiki. Za ka fita kamar misali jihar Ashanti ka kai jihar Bono, za ka ga Ashanti suna nasu. Idan ka sallaka ka kai Bono, za ka ga, idan ka kai Tamale za ka ga suna nasu. Haka kowane jihar mun yi. Mun fidda wayan nan fitilu wurin 20,000 da yankai. Idan mun fite kuma ba mu baka, muna fitewa ne mu tafi da shi mu je a kona, domin mun gan cewa su direbobin da kansu suna magana kan wayan nan fitilu, kuma ba su bari sawa. Dan wanka na zuwa, wannan fitila da ya halba ma idonsa ya kashe ganinsa, sai ka gan kafin ka farga ka hafka ma wani lorin da ke zuwa ko ka fada marami, sai ka ga hallaka ya zo.
To bari mu duba banda wannan batun fitila da akan yi amfani da shi wanda ke kawo hatsarra, menene abubuwa da suka fi kawo hatsarra a nan ƙasar Ghana wanda har yanzu an kasa magance batun hatsarin motoci?
Gaskiya ne, na farko yawancin gudu wanda ke ƙetare iyaka, overspeeding kenan. Overspeeding na daga cikin ababen da ke kawo muna hatsura kan hanyar ƙwarai da gaske. Za ka ga mutum ya fita yana tafiya, muna da wai prescribed speed limit wanda idan ka kai kowane wuri akwai
Wato adadin gudun da aka ƙayyade da kada ka haura haka.
Haka, na'am. Wato kowane wurin da za ka kai akwai adadin gudun da ya kamata lori ka yayi. Na farko muna da speed limit 30 km per hour. Wannan 30 km wai idan ka kai inda yawancin aikace-aikace na mutane yake, ka bari lori ka kai ya wuce 30 km per hour. Kamar misali inda school yake, inda hospital yake, inda kasuwa yake, mutane ke kai abubuwa suna cin kasuwansu, kaka bari gudu ka ya ƙetare 30 km per hour. Sannan muna da 50 km per hour. 50 km per hour idan ka kamar ka fita cikin gari inda babu yawanci aikace-aikace na mutane, ka tsallake kana fita gari, to wannan ko idan kana kan hanya za ka ga wani wuri an zana maka 50, wani wuri 30, wani wuri 80, wani wuri 100. Wato wayan nan duka yana gwada maka nan ga ka kai adadin gudun da za ka iya kai kenan. Amma za ka ga wani na nan shi ce ai mota tana kwance ko anyan yana kwance. Eh, anyan yana kwance, amma baka san abin da zai fito maka cikin daji.
Hanyar nan da muke amfani da shi ba mu kawai ba ne, dabbobi ba na amfani da shi. Sai sa idan ka kai wani wuri sai ka ga an sa maka foto na saniya tana ciki, road sign kenan. Yana nuna maka cewa wurin nan ana yawancin kiwo dabbobi na gida kenan. Dabbobi na gida, imma raguna, akuyoyi, farako, shanu da makamancin su. Sai sa idan ka kai wurin da ka gudun ka, domin kana cikin gudun da dabba shi ba kamar mutum ya iya fito zai tsallake ya koma ma wannan daji. Sai ka ga kafin ka farga ka afka ma dabba. Kuma idan ka buge, dole kai da kanka ka samu rauni. Idan mutane suna ciki za ka samu rauni. Kuma idan ka ce ba za ka buge dabban ba, za ka hallakar da mutane ne. To gudun ka idan ka taka brake, dole zai iya da kai kan hanya ya afka ma kai, sai ka ga matsala ya zo. Sai sa kana tuƙi ya kamata ka mai da hankali, ka tabbata hankali ka na zuwa kan road sign. Duk bai tuƙi nan ga na kai 30 ya kamata in biye mai, 50 ya kamata in biye mai. Wannan ke gwada kai professional driver kenan. Wannan ke gwada kai kana tuƙi, ka san kan tukinka.
Wato kamar da hankali akan alamomin hanya.
Ayya.
Yawa. To bayan batun gudu fiye da kima, menene kuma abubuwan da sukan kawo hatsira a Ghana?
Na biyu, shaye-shaye yana ciki. Ba shaye-shaye na ƙwaya ko wani abu ba. Wani energy drink da kansa da muke yawan sha.
Irin wannan abubuwan sha mai ƙara kuzari kenan.
Energy drink. Sai ka ga mutum ya gaji. Sai ya ce, tun da na zo na iske mutane a tasha, ya kamata in doke in koma. Alhalin tukin nan kana yi ya kamata ka samu lokaci da hutu.
To har yau dai ba mu kammala kawo muku tattaunawa da Muhammad Saidu Madani, babban jami'i a hukumar Road Safety ta Ghana. Amma yanzu za mu dakatar a nan, kana mu ci gaba da ita a mako mai zuwa idan Allah kai mu. Yanzu a madadin daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Julie Lazar Gresham wadda ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri, kafin mu karkare shirin ga labaran duniya a taƙaice.
Amurka ta kaddamar da har-haren sama a ranar Juma'a a wasu yankunan Gabas ta Tsakiya a wani mataki na mai da martanin harin da aka kai sansanin sojinta da ke ƙasar Jordan a makon da ya gabata. Rundunar sojin Amurka ta ce dakarunta sun kai har-haren ne a Iraki da Siriya, inda suka kaikaici dakarun juyin juya halin Iran da sauran ƙungiyoyin da ke da alaƙa da su. Rahotanni sun ce hararen sun fada a wurare sama da 85 inda Amurka ta yi amfani da jirage masu kai hari daga nesa. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce da umarninsa aka kai harin, sai dai kakakin majalisar wakilan ƙasar Mike Johnson ya cicciki gwamnatin ta Biden saboda jan ƙafa da ta yi wajen mai da martanin. Garin Rafa da ke kan iyakar Gaza ya fuskanci munanan hare-hare a yau Asabar, sai dai babu bayanai da suka nuna iya adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata a sanadiyar hare-haren na Isra'ila. Halin da ake ciki, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce mutum 27,131 ne suka mutu, sannan wasu 66,287 suka ji rauni a yaƙin na Gaza da ake yi.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Mahmud Lalo da ya karanto labarai da kuma Fiona Wamayi wadda ta daidaita mana sauti da ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballe nake cewa sai mun sake dawa a shirinmu na dare insha Allahu.